Tsakanin 'yan fim da masu kallon su da kuma malaman addini babu fahimtar juna. Kowane ɓangare daga cikin ukun akwai irin hangen da yake yi wa sana'ar fim. Masu sana'ar fina-finai suna cewa koyar da tarbiyya da faɗakarwa suke yi, ko da yake yanzu sun fi cewa fim sana'a ce kamar kowace sana'a. Masu kallon fina-finai sun kasu gida biyu. Mafi rinjaye daga cikinsu suna kallon fim a matsayin hanyar nishaɗantarwa. Ƙalilan ne daga cikin 'yan kallo ke ganin cewa fim yana lalata tarbiyya. Daga wajen malamai kuma, kusan kaso 98 na malamai ne ke ganin fim a matsayin wata hanya ta lalata tarbiyya. Suna ganin cewa namiji da mace suna haɗuwa, alhali shari'a ba ta yarda da haka ba. Wani abu da malaman addinin suke kushewa shine sanya matsatsun kaya da 'yan mata balagaggu suke yi, sannan kuma ga raye-raye barkatai. Saboda haka ne malamai suke ganin cewa fina-finai suna lalata tarbiyya. A naku ganin, menene film? Halittacciyar sana'a ce? Hanya ce ta gyara ko hanya ce ta lalata tarbiyya? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.